الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan littafi na Imam al-Bukhari, Al-Adab al-Mufrad. Za mu tashi babi na 365, hadisi na 826 wanda mun fara shi satin da ya wuce. Ina ji haka ne ko? Yawa. Babin yana cewa babul as, wato babi wanda ke magana akan al'as, al'as mai sabo, shi ne ainihin fassara al'as mai sabo. Shi kuma hadisin muka can 826 an karɓo shi daga Muti ƙwale, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi sallama ya ƙulu, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi sallama yana cewa yawma fatihi Makka, ranar da aka buɗe Makka, yana cewa la yuqtalu qurashiyun sabran, ba za a kashe ba ƙuraishe wato sabran ba. Sabran shine kamar yadda Abu Ubaida ya fassara, an yi ukhazar rajul, a kama mutum asiran a matsayin ribatacce, sun mai yuqaddam, a gabatar da shi, fa yuqtal, haka kurin a kashe shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a kashe ba ƙuraishi. Ai mun san waye ba ƙuraishi ba ko? Yau kabilar Ƙuraishawa ba za a kashe ta ba sabran, irin wannan kisan, ba da yaumi, bayan yau, wato bayan wannan rana. Bayan wannan rana yana nufin me? Yana nufin ranar fatuhu Makka. Yana nufin bayan wannan rana wadda aka buɗe Makka a cikinta. Na fatan fahimta. Wato ya zo a cikin littafin da ake kira Al-Azhar, ake cewa lafi al-ma'araka, wato ya zama an kashe shi sabran ba a cikin ma'araka ba, a cikin yaƙi ba, ba a fagen fama ba, to ba za ka sake kashe baƙuraishe irin wannan kisan ba. Al-Imam Nawawi a cikin littafinsa Sharhin Muslim, juzu'i na 12, shafi na 134, ya ce ƙalal ulama, malamai sun ce ma'anahu, wato abinda ake nufi shine al'ilamu bi anna quraishan, wato kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar cewa quraishawa yuslimuna kulluhum, dukansu za su musulunta, duka quraishawa. Kuma abin da ya faru kenan. Wala yartaddu ahadun minhum, kuma ɗayansu ba zai ridda ba bayan ya musulunta ya bar musulunci, kamar tadda gairuhum ba'dahu, kamar yadda wasunsu suka yi ridda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun san wannan ko? Yau mun san yaƙin abin da ma'abuta ridda wanda sai na Abubakar ya tsayu da shi. Mimman huriba, su waɗannan wanda wato suka yi ridda su ne waɗanda aka yaƙe su kuma aka kashe su sabran, irin wancan kisan wanda aka ce ba za a kashe Ƙuraishawa irin wannan kisan ba. Ila na fahimta ko? Qala fil Mirqat, ya faɗa a cikin Mirqat bi hasbin, yace al-Imam al-Humaidi ya ce wa qad ta'awwala ba'dhum, sashen malamai ya yi tawilin wannan maganar, wannan hadisin, hazal hadis, Faqala ma'anahu, suka ce ma'anarsa shine la yuqtalu qurashi, ba za a kashe ba quraishi ba da hazal yau, bayan wannan ranar yawan fatahu Makka, ba za a kashe sabran irin wancan kisan ba. Ai wa huwa murtaddun anil islami, yana mai ridda ga barin musulunci, sabitun alal kufri, kuma ya doge ya dawwama akan wancan kafircin da ya bar musulunci zuwa gare shi, ba zai yi ba. Yace wal ma'ana annahu la yujadu qurashi, ba za a samu ba quraishi ba murtaddan wanda ya ridda fa yuqtalu, balle har a kashe shi, ba za a samu ba. Yace wa yu'ayyiduhu ma warada, hadisin da yazo yana karfa wannan maganan cewa anna shaytana, cewa shaytan kad ayisa min jaziratil arab, ya yanke ƙauna daga jazirar Laraba. Wato shaytan ya yanke ƙauna daga jaziratul arab, ba zai shiga ba, ba ba shi wannan dama ba, Makka da Madina. To kaga wannan ya karfa wannan magana. Dama shaytan shi yake ƙarfafa mutum cewa kai kaza, kai kaza, ka bar musulunci, ka kafirta misali. Sai yanzu an hana shi shiga wannan wajen, balle har ya karfa gwiwar mai son ya kafirta. Na fata ana fahimta. Walam yudrikil islama ahadun, ba wani ɗaya wanda ya riski musulunci min usati quraishin, daga cikin usat masu saɓon quraishawa, gayar muti, wato ba su da'a ba. Kana ismuhu al'as. A tuna sunan babin ko? Me sunan babin? Babul as. Haka ne? Babi mai magana akan suna al'as, mai sabo. Ba wani wanda ya riski musulunci daga cikin masu saɓon ƙuraishawa, wato ba masu ɗa'a ba, kana ismuhu al'as, wanda sunansa ya kasance al'as, mai sabo. Fasammahu nabi sallallahu alaihi wasallam muti'an. Ba a rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi muti'an ba, yace kai na canja maka suna muti'an, mai da'a, maimakon al'as. Ana fahimta ko? Za mu kai akwai mutum ɗaya wanda aka toge. Ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1782, an Zakariya, ya ce wa lam yakun aslama ahadun min usat Quraish, wato ba wani wanda ya musulunta ɗaya daga cikin masu sabon Quraishawa gaira mutai, kana ismuhu al-As, wanda sunansa ya kasance al-As, fasammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muti'an, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi muti'an, mai ta'a. Wato yana bayani ne akan wancan bayanin da muka yi. Ina fata ana fahimta. Ai ya kawo, ya ƙara bayani, ma aslama mimman kana ismuhu al-As, wato ba wanda ya musulunta daga cikin wanda sunayen su kasance al-As. Ya kawo misali kamar al-As ibn Wa'il, ya musulunta, sahabi ne, as-Sahmi, da al-As ibn Hisham Abu al-Bukhturi, da al-As ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya, da al-As ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, al-As ibn Munabbih bin Hajjaj, wa ghayruhum wa ghayruhum, siwa al-As ibn al-Aswad, sai al-As dan Aswad al-Azari. Fa gayyara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi wannan na ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja ismahu, sunansa, fasammahu muti'an, sai ambace shi muti'an, kai sunanka muti maimakon al'as. Ana fahimta? Wa illa faqad aslamat usatu Quraish wa utatuhum, wato masu saɓon Qurayshawa kan gararrunsu duk sun musulunta da wannan sunan, kulluhum bihamdillah, dukan sun musulunta bihamdillah. Yawwa, ina fata ana fahimta. Yawwa, wato kenan sun musulunta da sunayen su as as, annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai ba, bai canja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canja ba.
To sannan ya zo a cikin as-sahiha, abin nan silsilatul ahadith as-sahiha na al-Imam al-Albani ko hadisi na 2427, yace wala tughza hadhihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba za a yaki wannan ba, wata wannan garin, yani Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba labari ba'da al-yawmi, bayan wannan yakarta da muka yi, shi ma ba yaƙa aka yi ba, ai Makka ba a yaƙe ta ba, kai an buɗa ta ne, ai an yaƙi, akwai wanda aka kashe, ba wanda aka kashe ba, wanda aka yi kaza ba, abinda aka rosa ba, sai gumaka kawai. Kawai an shiga ne aka gaya musu ga yadda za ku yi, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya kubuta, duk wanda ya shiga kaza kaza ya kubuta, suka abin da sai wanda ya fice, saboda haka ba yaƙarta aka yi ba. Ina fata an fahimta. To bayan buɗe Makkan nan da aka yi, to ba za a sake yaƙar Maka ba ba'da yaumi, bayan wannan rana, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Sannan kar mu manta mada hadisu, wato hadisi na 820, ai ya shuɗe ko yan koma baya kaɗan, 820, annan nabiyya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gayyara isma Asiya, ai mun toshi, akwai wata mata wadda ake kira Asiya ko, wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anti Jamila, daga yau sunanki Jamila. Ai mun yi wannan ba daɗewa ba, ina tsammani ko satin da ya wuce, wani abu kamar haka. Sai ce anti Jamila, daga yau sunanki Jamila. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan muka ambata, amma bayan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja. To sai babi na gaba, babu man da sahibahu fa yahtasiru wa yanqusu min ismihi shay'an. Wato babi wanda ke magana ga wanda ya kira abu mutuminsa, ya kira mutuminsa, ya kira mutuminsa, ya kira wanda yake so ya kira, fa yahtasiru, sai ya takaita sunansa, wa yanqusu min ismihi shay'an, sai ya rage wani abu daga cikin sunansa, sai bai kira shi da sunansa kammale ba, sai ya dan yanke wani abu. Wanda yake magana kenan. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, qala, sai ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Aish, a gani ko aka ɗan yanke ya Aish, ya kaga wani ɗan suna kaman abin nan ko kaman na gayu haka ya yi kama ya Aish, da miji da mata ko, yawwa, alamun soyayya ke, ya Aish maimakon ya Aisha. Al-Imam an-Nawawi yace dalilin li jawaz tarhimi, wannan dalili ne cewa ya halatta a yanke suna, maimakon ya Aisha ce ya Aish, ya Aish. Ana fahimta ai ko? Kuma haza shahidul bab, wannan shine shahidul bab, shine nuwani na babi din, babu man da sahibahu fa yahtasiru wa yanqusu min ismihi shay'an. Shine wa huwa an yad'u sahibahu, mutum ya kira ma'abuci wanda yake so ya kira, fa yahtasiru, ya taƙaita, wa yanqusu min ismihi shay'an, ya rage wani abu, ya tauye wani abu daga sunansa. Wa mithluhu qaul Nabi sallallahu alaihi wasallama, misalin sa fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama fi sahih Muslim, fi sahih Bukhari, a cikin sahih Bukhari, a cikin hadisin da makaranta yau, ai mun karanta shi ko, hadisin Abu Huraira ce ya Abahir, ba a wajen huɗu ba, ai mun karanta shi, ya Abahir maimakon ya Aba Huraira, ce ya Abahir. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yanke. Ana fahimta ko? So ya halatta. Kaga mun taɓa kawo wancan baitin na abin da a cikin Maqamatul Hariri, a hari tarabu raikan habba wahanan, yace eh na ganta kanari majus ista'ara isti'ara. Kaga a hari, a hari, yawa a hari, kaga Harisu ne, ya kai hari, a ɗin nan hamza ce ta kira, ya kai Harisu, sai ce a hari maimakon a Harisu, ya ce a hari, ya kai Harisu, sai yanke tarabu raikan, A hari tarabu raikan habba wahanan, kaga walƙiya kuwa Wato wani abin nan a cikin Muqamatul Hariri ne ya kawo wannan baitin a wani, ban san yadda, kamar wani competition na waƙa. Yawa, mutum ya zo da rabin baiti na waƙa, kai kuma sai ka kammala rabin baitin da ya zo da shi irtijalan. Dan ce irtijalan, ya zo da rabin baitinsa, baka san a kan me zai ya waƙa shi ba, baka san wani awo ne ba, baka san kaza, baka san komai na baitin ba, amma kana jin ya waƙa rabin, sai ka zo da rabi kai kuma ya yi daidai da rabin baitinsa kuma da ka. Wato ya kawo shi akan wannan. Kaga da ya ce masa a hari tarabu raikan habba wahanan irtijalan, shi kuma ya ce ai kanari majusi istara isti'ara, na ganta kamar wutan majusawa. Wato sara kaga walƙiya da take daji, ya ce na ganta kamar wutan majusawa, ita ce wadda majusa suke bautawa. Yace kanari majusi istara isti'ara, na ga ta kamar wutan majusawa da ta huru ta kama. Ya cika baiti irin wannan irtijali ne. Ina fata an bayyana haka abin nan al-Imam al-Hariri ya kawo shi a cikin muqamat ɗinsa. To shine ya ce ya zo a cikin Sahih Bukhari aidan, hadisi na 6202. Shi kuma yake cewa ya Anjash, ko ya Anjash ruwaidaka suquka bil qawarir. Sunansa Anjasha, Anjashatu. Anjasha shine mutumin da ake wakiltawa wajen kula da mata in za a yi tafiya. Shi ke ɗawainiya da su, kaza nan kaza nan. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam so ina so yi masa wasiya. Sai ce ya Anjash, maimakon ya Anjasha ko ya Anjashatu. Sai ce ya Anjash, ya Anjash, ruwai da ka kai hankali wannan kora wannan ƙawarir da kake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kira mata ƙawarir. Me ƙawarir? Kayan ƙarau masu sauran mutuwa, in ka buga su ka buga su sai su mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai hankali da su, ka kora su a hankali. Eh, kaga da sihon mata ko? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora su a hankali, ya bi su a hankali. So muhallin shahidi shine da ya ce ya Anjash maimakon ya Anjasha. To cikon hadisin can, ya Aish ɗin can da makaranta ko? Ya ce haza Jibrilu ya qara'u alaiki salam. Wannan Jibril ne ya zo yana gaida ki, yana gaida ki, yana miki sallama. Ya qara'u alaiki salam. Jibril ne ya zo yana gaida ki, yana miki sallama. Ka gani nan ya ce ya qara'u ko? Yawwa. Amma a wancan hadisin mai 1131 ya zo maimakon ya qara'u yuqri'u, yuqri'u alaiki salam. Ana fahimta ko? Ƙala sai ta ce fa qultu, sai na ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatu. Sai ta yi me? Sai ta ansa wa Jibril, take ansa wa a nan. Ana fahimta ko? Jibrilu ne zo yana karanta miki sallama, yana gaishe ki, yana miki sallama. Ita kuma sai ta ce sai na ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ka gani? Amincin Allah ya tabbata gare shi da rahama Allah da albarkokinsa. Kaga ta faɗi wannan imtisalan liqaulihi ta'ala. Wato domin aiki da wannan ayar ko? Wa idza huyitum bi tahiyyatin ko? Fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan aka gaishe ku da gaisuwa, in kuka tashi za ku rama, to ku rama bi ahsana minha, da mafi kyau daga yadda aka gaishe ku. Yawwa, assalamu alaikum. Ka tashi za ka mayar, to ka mayar da mafifici daga assalamu alaikum. Me mafifici daga assalamu alaikum? Ka ce wa rahmatullah. Ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda aka ce maka assalamu alaikum, kai maka ce assalamu alaikum. Ko kuma wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ya ce Assalamu alaikum wa rahmatullah. In ka tashi mayarwa, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa barakatuhu. Masha Allah. To shine. To sai ta mayar bi ahsani siyaq, mafi kyawun siga. Kamar ya zo a cikin dalil bi tasarruf. Kala, sai ta ce, wa huwa yara ma la ara. Magana Sayyidatina Aisha ce shi yana ganin abin da ba na gani. Tana mamaki. Tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin abin da ba ta gani, abin da ba ta gani, abin da ba ta gani. Wa fi riwayatin tara ma la ara, kana ganin abin da ba na gani. Domin ya ga Jibril har ya gaishe ta. Amma ita bata gan shi ba. Ita bata gan shi ba. To shine take ba labari. Yana ganin abin da ba na gani, koko kana ganin abin da ba na gani. Turidu bi zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan al-Imam an-Nawawi ya ce, juz'i na 15, shafi na 211, ya ce fihi istihbab ba'si salam. Kenan a cikin wannan an so mutum ya aika wa wani sallama. Mutum ya me? Ya aika wa wani sallama. In ka je ka yi wa wani sallama, salamullahi alaihi ko assalamu alaihi. Ana fahimta? Wa rahmatullah. Har ma kana iya ƙara wa barakatu. Ka aika masa mai sallama. Ka aika masa sallama. Wajibu ala rasuli tablighahu. Wajibi ne ga shi manzan da ka aika da sallama. Kaji, wajibi ne ya isar da wannan saƙon. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi me? Ya isar da saƙon Jibril zuwa ga Aisha. To wajibi ne wanda ka aika da sallama, ka yi wa wani sallama, to in ya je ya isar da wannan sallamar. Wani ya yi maka sallama ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ko "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ana fahimta ai ko? Wa anna alladhi yuballighuhu assalamu yaruddu alaihi. Shi kuma wanda aka isar da wannan sallama, aka aika masa da sallamar, to shi ma dole ne ya mayar masa. To, a wane yake min sallama? To, wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana fahimta ai ko? Dole ne ya mayar. Qala, ya ce, qala ashabuna, wa hadha ar-radd wajibun ala al-fawri. Wannan mayarwa wanda aka aiko wa shi wannan bawan Allah aka ce wane yana yi ma sallama, to mayar wannan wajibi ne, tilas ne ya mayar, kuma ba mayarwa ba kuma alal fauri, nan take, kada ce sai wani lokaci. Yanzu da aka gaya masa wane ya yi ma sallama, to wajibi ne yanzu ya mayar da wannan sallama. Yanzu. Wa kaza law balagahu salamun fi warqatin min ghaibin. Haka al'amarin yake. Da sallama wani za ta riske ka, wani ya rubuta ma wasiƙa, sai kake karanta, sai ya fara, "Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh." To wajibi ne, wajibi ne, lazimahu an yarudda assalamu alaihi bil lafzi ala al-fawri. Iz idza qara'ahu, lokacin da yake karantawa, wani ya ce bismillah, wasiƙa kaza, assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh, to wajibi ne da lafazi kai sai ka mayar masa wa alaika assalamu ya wane wa rahmatullahi wa barakatuh, kuma alal fawr, nan take shi ma, ba tare da kai jinkiri ba. Ila na fahimta ko? Yawa, saboda me? Saboda muhimmancin sallama, saboda muhimmancin sallama da kuma ladar da ke ciki. Ladar da ke ciki. Kenan kaga kuskure ne, kuskure ne mutanen da za ka yi musallama sai su mayar maka da wani abu ko? Yawa, kila ko rashin sani ko sauri suke ko kaza. Za salamu alaikum, barka dai. Ba haka ake ba? Salamu alaikum, barka dai. Irin bai damu ko oho, ko a jikinsa. Sallama ka yi masa fa. Ya barka dai. Ko shi kenan ya wuce. Na sha jawo mutane kai ba haka ake yi ba. Kai in ai mutum sallama mayarwa yake, sai ka ce wa alaikum salam mafi karamci. Ƙwarai da gaske. Ƙila rashin sani ne. Sannan kuma akwai wancan hadisin iya ga an ganta na sha faɗansa. Idan Aka yi wa mutum sallama sai bai mayar ba, ko kuma ya irin wannan barka dai. Ai kowane mutum akwai mala'iku tare da shi, alaysa kazalika? So mala'ikun tare ke tare da shi wanda ya ƙi mai da sallaman nan, sai su ansa ma wanda ya masa sallama, sai su ansa ma sallamarsa, shi kuma sai su la'ance shi. Ƙwarai da gaske. Kaga akwai haɗari. Akwai haɗari, Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi alaihi ta'ala. Na barakallahu fikum. Ba su mayarwa. Rashin sani ne, jahilci ne. Rashin sani ne. Ba san na ɗaya dai ba san daraja abin ba. Ko kuma ko sun sani ba san hukuncin abin ba cewa wajibi ne su mayar kuma alal fauri nan take ba tare da jinkiri ba. Karka ce sai na ƙara karanta abin da message ɗin sannan sai in rama sallama, babu. Nan take kafin mutum ya ci gaba. Yawa da a ina ne, social media ne, rubuce ne, ina ne, ta kowace hanya. Na'am, algata. Eh, salam, eh. Ko sa shi ma ba sallama ba ne. Ko alama, salam ba sallama ba ne. Yau shi ma kaga bai kammala ba. Salam ba shakka, salam salam an ruwaito yan aljanna suna salam salam salam, amma tsakaninsu ne can. Ana fahimta? Yau amma da ɗayansu zai haɗu da ɗaya sallama zai man sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mana sahabban sallallahu alaihi wasallam za su haɗu a nan, wani yayi wani sallama, assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, dan wani gini ko wani itace zai shiga tsakaninsu. Misali ya yi sallama a nan, sai suka sake haɗewa a nan, to lalle ne ya sake masa sallama, assalamu alaikum, kuma lalle ne shi ma ya mayan masa alaikum salam wa rahmatullah, saboda falala da ladar da ke ciki. Sai na Abu Huraira yakan je kasuwa, ba ɗan kasuwa ba ne shi, me sha'awarsa ya yi sallama a karɓa masa, sha'awarsa kenan. In ya ga wani ya san in ya yi sallama za a karɓa masa, assalamu alaikum, sai a karɓa masa, alaikum salam, kaga ya samu wannan ladan. Sai ya ƙara gaba, assalamu alaikum, sai kuma ya karɓa, sai ya kaga ya samu wannan ladan, sai ya ƙara gaba. Saboda haka wajibi ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ta wannan aya kuma.
Bi tahiyyatin. Hasiba, yawwa. Ka gani, inna Allah kana ala kulli shay hasiba. Ubangiji mai hisabi, mai lissafi ne akan komai. Duk abin da ka faɗa, yawwa, karkare na kaliman. Duk abin da ka faɗa Allah zai kiyaye, ƙididdige, ya baka ladar cikakkiya. Baka lada cikakkiya. Haka ma mutum yake, yau za a ba shi cikakken zunubi. Ba cikakken zunubi. Allah ya sauka yau Malam Muhammad. Sallama? Ya danganta. Wanda ba musulmi ba in yi ma sallama, salam. Ƙwarai. Wato asalin hana sallama ga wanda ba musulmi ba. Asalin hana mai da sallama nake so in ce ga wanda ba musulmi ba. Ga wancan Yahudawa ne wanda sun san Larabci. Sun san Larabci. Maimakon assalamu sai su canza su ce me? Sai su ce assam ko assilam. Assamu alaik. Shi wanda sai tana Aisha ta tashi tana ta faɗa tana don me zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaik. Ƙwarai da gaske. Na ta ta ki a hankali hankali sai tana Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lallaɓar ta. Ƙwarai da gaske. So kaji asalin abin. To amma waɗannan Samudawan ba san wancan ba. Ko sun sani? In sun ce assalamu alaikum suna nihin me? Suna nihin assalamu alaikum. Domin sun tasirantu da zamantakewarsu da musulmi. So wannan al'ada ta shige su. Wannan assalamu alaikum da suke cewa daidai yake da ƙuben da suke sawa, daidai yake da kaftanin da suke sawa, daidai yake da babbar rigar da suke sawa. Ai duk mu a ganin mu kaman kaya ne na musulmi. Amma suke yi saboda sun tasirantu da wannan, shi yasa suke yi.
To ba laifi ka ce masa wa alaikum salam ko alaikum salam. Eh, ƙwarai da gaske. Ai aminci ya amintar da kai, ka amintar da shi. Ba ya nihin wani abu in ba amincin ba, kai ma ba ka nihin wani abu in ba amincin ba. To ya saba ma wancan na farko. Shine bambanci. Wallahu a'lam. Alaikum salam wa rahmatullah. Na malaka ta mala.
Sallama. Kuma cikin notin na rubuta salamu alaikum. Wanda zai kai
Zai yi maka
zai yi maka sallama.
Sallama.
Kuma a cikin nan ma na rubuta ni
Sallama. Okay, kai ka rubuta sallama a cikin wasiƙa ka. Shi ma wanda zai kai Eh, ya yi sallama, ya ai ba matsala, ba matsala a Allah.
Zai sallama. Zai karɓa guda biyu.
Eh, guda biyu. Domin abin da ke faruwa, shi zai yi sallama kafin ya miƙa saƙonka. Yawwa, sai ya ce assalamu alaikum, sai ya karɓa masa sallama, alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ya karɓa masa sallama, sai ya karɓi saƙonka. Lokacin da ke karanta sai ya kaza. To a nan kai kuma ne sai ya karɓa kuma wannan sallama ta biyu wadda take yawwa, ka kowace da muhallin ta. To mu je babi na gaba. Babi na 367. 367. Hadisi na 830 a wajena. 830. Shi kuma an karɓo shi an Laila Imra'at Bashir. Na'am? Na'am? Ok, ba, ok, eh haka, babu zaham. Wato, babu wanda ke maganan suna da ake kira zaham. A cikin asalin sunansa, asalin zaham, wato shine abin nan, matsatsi ne na? Cinkoso, yawwa, wannan kalmar ne. Cinkoso, yawwa. Cinkoso shine zaham. Ai mun taɓa wannan kalmar baya. Cinkoso to shine zaham. To shin ana suna zaham? Shine abin da ba ke karantarwa. Al-Laila, an karɓo daga Laila, Imra'atu Bashir, matar Bashir. Matar Bashir, tuhaddisu an Bashir. Tana ba da labari dangane da Bashir, wato mijinta kenan, Bashir ibn Hasasiya. Ta ce wa kana ismuhu Zaham, sunansa Zaham. Cinkoso, cinkoso na mutane, matsaitsai ne haka. Zaham kenan. Fasan mahun Nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ambace shi Bashira maimakon Zaham. Ya sunanka Bashir. Ana fahimta ko? Sai daga yau sunanka Bashir, ba Zaham ba. Yawwa, a nan malam sai ɗan yi ta'aliki. Ya ce wa fi la'allar tagayyar, wannan canjin wataƙila ya zo nabi'un an kaunin zaham, kasancewa zaham ma'anarsa ƙarinu diq, wato ya yi kama da me? Wato addiq, kunci, shi ne zaham. Ƙwarai da gaske. Ai na ta ami da muka yi wannan magana a baya, ai na ba da wani misali. Muna ɗawafi ko? An yi cunkoso sosai. Wani irin an asiyar nan sai ya tsinci kansa sama, ƙahunsa ba su ƙasa. Ya wani saboda cunkoso. To sai Allah ya ba shi sa'a sai fito da ƙyar. Sai muka ce kai yaya, sai ce jahama. Jahama, eh. Wato zahama ake sai ce. To shi ne. To ya sha wuya. Ya wahala. To shi ne. To sai mu je babi na gaba. Babu barra, shi ma mun yi shigen irinsa baya. Wancan hadisin baya da muka yi shine mai namba ta 775. 775. Shi kuma wannan babi mai magana dangane da suna Barra ko Barratu. Barra ko Barratu. Shi kuma shine mai hadisi na ina ji 667. An Ibn Abbasin, Hadisin an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, 831. Inna isma Juwairiya, inna isma Juwairiya, sunan Juwairiya mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana Barrata, wato ya kasance Barra, sunanta mai Barra. Fasammaha Annabi sallallahu alaihi wasallama Juwairiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta Juwairiya, daga yau sunanki Juwairiya maimakon Barra. Yawa, bismillah, aga ta malam tana. To in ka koma ga wancan hadisin cikin irin wannan na 647, yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama kharaja min indiha, ya fita daga wajen Juwairiya. Wa kana ismuha Barra, Barratu sunanta wannan lokacin Barra, wato Barratu, kubutacciya ko nagartacciya. Fa hawwala nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ismaha, sunanta, fa sammaha Juwairiya, daga Barra ko Barratu sai canja sunanta zuwa Juwairiya. Fa kharaja wa kariha an yadkhula wasmuha Barra, ya fita sai kyamaci ya koma ɗakinta alhali sunanta mai Barra, alhali sunanta Barra, saboda sai ya canja ya mai da ita Juwairiya maimakon Barra. Haka ma a hadisi na 821 yana cewa la tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku, kar ku tsarkake kawunanku, fa inna Allah huwa a'lamu bil barrati, Allah shi ya san mai daga, mai da'a, mai nagarta daga cikin ku, min kunna, wal fajira, kuma shi ya san fajira. Yawa, wani abu ne a can cikin zuciya, sai gwargwadon abin da ya bayyana. Yawa, kenan kar mutum ya sa wa su yarsa suna wanda ke nuna tsarkakewa, ke nuna da'a, wanda ke nuna biyayya irin wannan. Ya sa suna dai mai kyau, shi ba na taskiya ba, kuma ba suna mai muni ba, mai wata ma'ana maras kyau ba. Na fata ana fahimta. To sannan sai babi na gaba ko? Sai babi na gaba. A nan a wajena. Babu aflah, wato babi wanda ke magana dangane da suna aflah. Aflah wanda ya rabbanta ko? Yawa, aflah kenan. Shi kuma hadisi na 833 an karɓo shi daga Jabir, annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, yake cewa in ishtu, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan na rayu, na haitu ummati insha Allah, zan hani al'ummata insha Allah an yusamma ahaduhum Baraka, an yusammi ahaduhum Baraka, ɗayansu ya kira su, ya kirawa, ya kira ko ya ambaci ko ya raɗawa ɗansa suna da Baraka, Ko ‘yarsa Baraka, ko Nafi, Nafi'un ɗin nan da muke ji ana cewa ko Aflah. Aflah shine ba mu cika yin sa ba, Aflah wato mai rabo, mai babban rabo. Wala adri, shi mai ruwa ya ce, wato Jabir kenan, yake cewa ban sani ba, ƙala Rafi amla, ya haɗa da Rafi, Rafi maɗaukaki kenan ko? Ya haɗa da shi ko bai haɗa da shi ba? Kaga a nan suka ce cewar da in ishtu, in na rayu ko? In na rayu, na haitu ummati. Suka ce fihi shu'uruhu, a ciki akwai shu'urin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ji big tribal ajal, cewa ajalinsa ya kusa. Shi ne ce idan na rayu to zan hana wannan sunayen. Ana fahimta ai ko? Wallahu alam. To shine yake cewa haka yake kamar ƙaulis sahaba, faɗan sahabban sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin sananne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya ce sai suka ce ka annaha mau'izatu muwaddi, kai ka ce wannan wa'azi ne na mai ban kwana ya Rasulullah. Wato ya musu wa'azi mai tsanani, mai ƙarfi, mai ratsa jiki. Suka ce wa'azinka kamar wa'azin mai ban kwana muwaddi.
Mai ban kwana. To daidai yake da wannan. Yace zai hana wannan. To sai aka ce ma'anahu, ma'anar wannan cewa zai hana, arada an yanha anha nahaya tahrimin, zai hana wannan sunayen hani na haramci. Amma in ba haka ba, hani na karhanci ai ya hana, sallallahu alaihi wasallama. Amma hani na haramci a bari kwata-kwata gaba ɗaya shine bai yi ba. Shine cewa amma nahi alladhi huwa likarahati tanzih, domin tsoron tsarkakewa. In an kira mutum da ɗaya daga cikin wannan sunayen, misali aka kira shi Baraka, ko aka kira ta Baraka, Baraka albarka, ko ya mutum ya kira yarsa albarka, kaga akwai wannan taskiya ɗin ko yawa, kaga ko an yadda ko ba a yadda ba, ita mai albarka ce, ko Allah ya samu ta ko bai samu ta, zai ita mai albarka tunda ya kira ta haka. To shine kaga akwai wannan baraka. Nafi, nafi mai amfani, shi ma haka. Ana fahimta ai ko? To haka dai. Yace in ba haka ba, وقد كان في السلف بعض هذه الأسماء salafun salih, akwai masu cikin irin waɗannan sunayen ko? Haka ne, wata kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana hani na haramci ba, hani na karhanci ne, domin cikin magabata akwai masu wannan sunayen ko? Yace yuqalu hahuna baraka, ɗaya daga cikin dalilan za a ce hahuna baraka, in aka zo tambaya sai a ce albarka, baraka, baraka tana nan, kamar yadda muke cewa ko ce baraka tana nan, fa yuqalu laysa, laysa huna, sai a ce a'a, ba ta nan. Kaga me ake nufi? Baraka tana nan, wato albarka tana nan, za ka ce ba ta nan, wato an ce ba albarka a wurin kenan. To ɗaya daga cikin dalilan da wato yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato bai cika so a yi wannan sunayen. Fa innaka taqulu asamma huwa, baraka tana nan, fala yakun, baraka ba ta nan. Fa yaqulu, sai a ce la, babu. Ai yus'alu a hunaka musamma bi ihdal asma'il mazkura, za a tambaya shin daga ciki akwai wanda ake kira ɗaya daga cikin wannan sunayen? Misali Rabah, Rabah wato wanda ya ci riba, Rabah, Aflah ko Yasar mai sauƙi, ko Najih, mai Najih, mai nasara. Ai muna da suna mai nasara, alaysa kazalika? Mai nasara. Akwai mai nasara a nan? Sai a ce me? Sai a ce babu. To kaga duk babu kenan, domin ya fita, mai nasara ya fita. To shine ce fala yuhsinu misal hadha fi tafa'ul, a wajen tafa'uli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san tafa'uli, sunaye masu albarka, masu tafa'uli. To a cikin sunaye masu tafa'uli ba, wato abin nan bai cancanta a yi irin waɗannan sunayen ba, domin ba tafa'uli a ciki. Ina fata an fahimta. Ya zo a cikin Sharh Sunna, ce ma'ana haza annan nas. Allah Abdurrahman, kan wuce lokaci ko saura minti 5 ko? Saura 5 yau ba. Ya ce ma'ana haza annan nasa yaqsuduna bi hadhihi al-asma' at-tafa'ul. Mutane idan suka sawa ‘ya'yansu wannan sunayen suna nufin tafa'ul, ririci, cewa in an ce Baraka ta samu albarka. In an ce mai nasara ya samu nasara, in an ce Yasar sauƙi ya samu sauƙi, shine riricin. Bi husni alfaziha aw ma'aniha, saboda kyawun abin nan lafazan, wato lafazin na suna ko kuma kyan ma'ana ta sunan. Rubbama yanqalibu alaihim ma qasaduhu, saboda yawa abin da suke nufin nan sai ya juye da su, sai reshe ya juye da me, da mujiya, da mujiya ake cewa ko? Yawa, ila diddi, sai ya koma kishiya. Idza sa'alu faqalu asamma yasara, yasara yana wurin na sauƙi yana wurin nan, auna ji ko mai nasara, sai a ce duk ba su nan. Kaga reshe ya juye da me, da mujiya. Wajen neman sauƙi an ce bashi, wajen neman nasara an ce babu. Wato wannan shine wato abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kyamaci waɗannan sunaye. Wa qubidan Nabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir yake cewa an karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama walam yanha an zalika, amma bai hana ba. Bai hana wannan ba. Mun ci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in har ya rayu zai hana ba, an karɓi rayuwarsa bai hana ba. Amma a Shehul Albani a cikin Silsilatu Sahiha, juz'i na 5, shafi na 178, ya ce thumma qubila wa lam yanha an zalika, an karɓi ransa bai hana wannan ba. Ya ce innama huwa bin nisbati li ilmi Jabir, a iya sanin Jabir, Jabir ɗan Abdullahi kenan, a iya saninsa an karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Wannan iya inda ya sani kenan. Wa illa faqad hafiza nahyahu an dhalika Samura tumnu Jundub. Amma in ba haka ba, Samura ya haddace, ya haddato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya hana. To ke kaka kenan Jabir ne bai sani ba yau, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, domin Samura dan Jundub ya ruwaito, kama rawahu Muslim wa gairuhu, kamar yadda Muslim, Imam Muslim da waninsa suka ruwaito. Haka ma ya zo a cikin At-Targhib wa Tarhib ko yawwa, juz'i na 3, shafi na 86. Ana fahimta ko? Daga ta malam aje na ko? Domin ai wani hadisi ne ko hadisi na 80 da 700 834. Arad Nabi sallallahu an yanha an yusamma bi Ya'la wa bi Baraka wa Nafi wa Yasar wa Afla wa nahu zalik, thumma sakata ba'd anha wa lam yaqul shay'an. Ina gani mu bashi, mu bashi insha Allah, da yake akwai yan bayanai wanda ya kamata a yi. Sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu lafiya kuma ya ba mu iko, sai mu ɗora insha Allah, kar mu ci lokutan mutane. Alaikum salam wa. Na'am. Eh. Shikenan. Ɗayan abubuwa guda biyu ne, in suna iya canjawa suna iya canjawa. In kuma ba su canja ba, tunda a cikin magabata mun faɗa akwai masu irin wannan sunayen ko? Ai kaga akwai Nafi Maula Ibn Umar, ba sunansa Nafi ba? Sunansa Nafi, wanda sai na Imam Malik yake ruwaito yawancin hadisansa na Muwatta daga gare shi. Ai sunansa Nafi. Ana fahimta ko? Daga cikinsu akwai Yasar. Daga cikinsu akwai. So yana iya bari kawai ya yi koyi da su. Yau sai ya ɗauka fassarar Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu bai hana ba. Shikenan. Wato bai hana ba hani na me? Na haramci. Bai hana ba hani na haramci. Sai ya zama sa a haka. Ai za mu kai gare shi. Akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja ma suna cikin irin tsofaffin nan. Za mu kai gare tsofaffin nan irin masu ra'ayin riƙau, wanda dai sun dai shigo musulunci kaza. Yawwa, ina ji kaka ne ga Sayyidul Musayyib. Sai ce shi yaya za a yi babansa ya bashi suna sannan yanzu a ce masa ya canja, ce ba zai canja ba. Kwarai da gaske za mu kai gare shi. Sai bai canja ba. Kwarai, to kuma shi abin nan sai da ya ce wannan rashin sunansa Hazm. Ya ce wannan rashin canjin da kakansu ya yi to ya bi family gaba ɗaya. Wato suna yana da ma'anar tsanani. Yawwa, wa anta taj'alul hazana, to hazan ɗin nan. Wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahalan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai canja masa daga hazan zuwa sahal. Sai ce shi bai yadda ba. Ya za a yi haka? To yake cewa to wannan rashin canjin da aka yi ya bi familin gaba ɗaya. Eh, ƙwarai da gaske. Ya zama ma'ana hazan wato tsanani, tsauri, tsandauri. To sai bi family tsanani da kaza da rashin abin nan, ƙwarai da gaske. Wallahu alam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana gudunmawa.
Allah ya kawo mana gudunmawa. Allah ka ba mu zama lafiya. Halin da muke ciki musamman arewacin ƙasar nan na mayata da rashin zama lafiya da fitintunu da rigingimu da kashe-kashe da sace-sacen mutane, ya Allah ka magance mana wannan hali. Allah ka magance mana wannan hali. Allah ka magance mana wannan. Su masu yin, Ubangiji Allah, in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Kuma ba su da rabon shirya, ya Allah ka magance mana su. Allah ka magance mana su. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu ita, Allah ya ƙara musu. Marasa aikin yi daga cikin mu, Allah ka ba su aikin yi. Masu shi, Allah ya taya su riko. Allah ya taya su riko. Masu ritaya daga cikin mu, Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amuransu. Allah ya shiga cikin al'amuransu. Allah ya shiga cikin al'amuransu. Da sauran al'umma duka, Ubangiji Allah ka shiga cikin al'amuranmu baki ɗaya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama. Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.